Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabir wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Mu'azzam Saraki dafe kansa yayi yana addu'ar Allah ya bawa Umaimansa lafiya. Ba jima ba Dr. Lurwan ya fito daga cikin ɗakin da aka shigar da Umaiman, fuskarsa a sake cikin fara'a ya iso wajen. Muka ce Mahabir ya zuba masa idanu kawai tun daga nesa da ya hango shi, jin zuciyarsa ya yi ta ɗan yi sanyi, ko babu komai ya ga alamun nasara akan fuskar Dr. Lurwan ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Dr. Lurwan yana zuwa gaban Mu'azzam Saraki ya ce, "Ranka shi daɗe, mu je ofis don jin bayanin komai." Suna shiga ofis ɗin suka zauna. Mahabir ya zauna akan kujerar da ke saitin daɗin nasa yayin da Dr. Lurwan ke fuskantar su. Ya fara magana da cewa, "Iyalinka ta farka lafiya, amma ta koma barci yanzu sakamakon ƙarin ruwa da muka jona mata. Sannan kuma mun yi kowanne irin gwaje-gwaje ga ita mai ɗakin naka, har fitsarinta mun ɗiba, ga result ɗin da muka samu nan ma." Nan ya isa wajen wata na'ura da ke wajen, sai ga wata takarda ta fito daga jikin na'urar. Ya ɗauko ya dawo ya zauna tare da miƙa wa Mu'azzam Sarakin. Shi kuma ya karɓa tare da fara dubawa. Abin da ya gani ne ya ji jikinsa na wani irin tsumammiyar tsuma ta kyarma a lokacin. Nan take wani irin farin ciki ya baibaye shi. Ganin abin da yake yi kamar a mafarki, sai faman ƙara maimaita karanta takardar yake yi. Wai yau shine Allah ya azurta da samun rabo na ciki, abin da suka jima suna fata da roƙon Allah. Yau Allah ya dube su da idon rahama, ya ba su abin da dukiya ba za ta taɓa siya maka ba komai yawanta. Bai yau ne ba ya ji wasu irin ɗumammun hawaye na bin idanuwansa suna fitowa na farin ciki. Wai yau matarsa ita ke da ɓoyayyen ciki har na tsawon watanni 6 ba tare da sun sani ba. Shi ko wace iriyar godiya zai nuna wa Ubangijin nasa a yau? Kawai sai ya ɗaga hannayensa a sama dukkaninsu. Hawayen murna na ƙara fito masa, ya sunkuya ƙasa tare da yi wa Ubangiji sujjada, sai faɗin alhamdulillah ya Allah kawai yake yi, tare da kirari ga sunayen Allah kyawawa. Fiddo idanuwa Mahabir ya yi da sauri ganin hawaye na bin idanuwan daɗin nasa. Bayan ya koma ya zauna, yayin da fuskarsa ke kan ƙara kallon takardar da likitan ya bashi. Cikin mutuwar jiki Mahabir ya taso ya dawo wajen daɗin nasa, ya leƙa kansa ya fara bin takardar da idanuwa shi ma. Ganin abin da ke rubuce shi ma ya bashi mamaki, don tun tashinsa a gidan nasu bai taba ganin wani ƙaramin yaro ba bayan shi. Sai yanzu ne ya san ma'anar zubar da hawayen daɗin nasa na farin ciki ne ba komai ba. Rungume juna suka yi shi da daɗin nasa suna murna. Dr. Lurwan kuwa sai bin su yake da kallo, shi ma yana fara'a. Hamdala Daɗi Mu'azzam Saraki kawai yake yi bayan sujjada da yayi ta nuna farin cikinsa ga mahalicci. Lallai sadaka da taimakon bayan Allah ba ƙaramar turba ba ce mai kaiwa ga gaci a rayuwar ɗan adam. Kai har ma bayan ransa za ta bi shi, za ta zame masa garkuwa a ranar sakamako. Mu'azzam Saraki ya rasa inda zai sa kansa don murna, da sauri yake faɗin, "Dr. Lurwan, hakika na ji daɗin wannan albishir ɗin naka gare ni, don haka na baka kujerar maka ta wannan shekarar a matsayin tukwicinka." Washe baki Dr. Lurwan yake tai yana faɗin, "Godiya nake ranka ya daɗe. Yau kam ya dace da wannan rana, shi kam washar da shi." Har ɗakin da Momi Umaima take kwance Dr. Lurwan ya kai su lokacin ta farko, amma sai Dr. Lurwan ya ce ya kamata a barta ta ƙara hutawa sosai don ƙwarin jikinta ya ƙara dawowa. Bayan fitar Dr. Lurwan, Mu'azzam Saraki ya matsa kusa da ita, ya zauna ya ce, "Muna ƙara godiya ga Allah da ya mana irin wannan babbar kyauta a wannan shekarar, wacce ta fiye min dukiyata dukanta." Kallonsa kawai take yi ta kasa gane nufinsa. Duban Mahabir Daɗi Mu'azzam Saraki ya ce, "Zo ka faɗa mata abin farin cikin da ya same mu, my son." Ya yi maganar cikin tsananin ƙaruwar murnar tasa. Har wajen kanta Mahabir ya sunkuyo ya raɗa mata cewa, "Momina, nan da wata 3 za ki ba wa Daddy baby, ni kuma za ki bani ƙani." Abin da doctor ya ce kenan. Ji ta yi maganar kamar a mafarki. Nan ta ji wasu hawaye na neman sulalo mata a fuskarta. Ta yi saurin miƙewa zaune ta shige jikin Daddy Mu'azzam Saraki tana hawaye. A zuciyarta godiya kawai take wa Ubangiji babu adadi. Cikin rawar murya ta fara faɗin, "Nuri, Nuri." Kawai abin da ta iya faɗa kenan, shi kuma ya ƙara rungume ta suna dariyar murna. A fili suke ƙara bayyana hamdala ga buwaye gagar misali mai kyauta a sanda ya so ba tare da tursasawa ta wani abin halitta ba. Kwantar da ita yayi tare da shafa kanta ya sumbaci bakinta cikin so da kulawa ta tsohuwar soyayyar tasu. Shi dai Mahabir cikin burgewa yake kallon iyayen nasa. Soyayyar su tabbas ba ta tsufa, ya shaida hakan tuntuni ba tun yau ba. Limshe idanunsa ya yi sannan ya buɗe su lokacin da ya ji daɗin nasa na ce masa zai je gida ya ɗauko Anna ya jira shi yanzu nan zai dawo. Ya ce masa, "To Daddy, ai yayi kyau. Da ma ka bari ni zan je na kai wa Anna ta wannan surprise ɗin," ya faɗa yana maganar a shagwaɓe. Cikin fara'a Mu'azzam Saraki ya ce, "Ni ma ina son in ga kalar farin cikin da ka gani a fuskar mamanka lokacin da ka faɗa mata. Yanzu to ni ma ina son in ga irinta a fuskar tawa mahaifiyar, ko yaya kace my son?" Mahabir ya ce, "Gaskiya ne Daddy na, a dawo lafiya. Ni ma bari na zauna mu yi jinyar tare ni da momina." Ya faɗa hakan tare da kwanciya a gefen gadon da Momi Umaiman take. Su kuwa iyayen dariya kawai suka yi masa. Aka Daddy Mu'azzam Saraki ya fice zuciyarsa cike da farin ciki, uwa ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Momi Umaima ta dubi Mahabir ta ce, "Ina son shan ruwa Mahabir ɗina." Da sauri ya miƙe tsaye, har Bluetooth ɗin kunnensa na faɗowa a saman jikinsa ya ce, "To Momi, bar na je na samo miki a nan waje ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Na zartsi nake son sha yanzu." Ya ce, "Momi, yanzu ina za a samu ruwan zartsi?" Maganar tasa ta katse da dawowar Dr. Lurwan cikin ɗakin tun bayan fitarsa. A nan ya ji abin da Momi Umaiman ta ce tana so. Mahabir ya ce, "Doctor, ni fa wallahi ban san wurin ba, ko ka san wajen da zan sami irin ruwan da take son sha a nan kusa?" Dr. Lurwan ya ce, "Eh, idan ka fita ka zagaya ta baya, akwai wani famfo ta wajen darbejiyar ice za ka samu a nan." Ya ce, "Ok doctor, bari na je to." A nan ya fita ya bar doctor ya ƙara gyara wa Momi Umaima drip ɗin hannunta. Ta inda doctor ya kwatanta masa ta nan ya bi, wajen babu hayaniyar komai, tsit yake, sai wata matashiyar yarinya da ya fara hangowa daga nesa, wacce sam bai ga fuskarta ba, sakamakon ta rufe rabin fuskar tata. Sai dai gashin idanuwanta da gashin girarta ne kawai ke buɗe, da yake ta saka wani baƙin ƙyalle mai kauri ta rufe rabin fuskar tata. Tana sunkuye tana linke kayanta cikin azama, don bata sani ba ko mamanta tana son wani abin ne kuma, domin ta daɗe a wurin. Cikin tafiyar takunsa na kasaita ya iso wajen, ya ja ya tsaya a gabanta ba tare da ya ce uffan ba, don ya rasa ta ina zai fara yi mata maganar yadda kan famfon yake, don ba wani sanin kansa yayi ba. Jin motsin taku a bayanta ya sa ta juyo da fuskarta a hankali, don tana da tabbacin cewa babu kowa a wajen face ita, don tun ɗazu sauran mutanen wajen suka gama nasa aikin suka tafi. Ita ma don tana sanyin jiki ne na aikin shi yasa ta kai har wannan lokacin. Ganin mutum ta yi kawai a bayanta a tsaye, ita tsoro ma ta ji, hakan ya sa da ɗan sauri ta miƙe tsaye tare da kwasar kayanta ta matsa daga wajen, ta ci gaba da linkin kayan nata ba tare da ta ƙara kallonsa ba. Shi sam hankalinsa ma baya wajenta sosai a lokacin, shi babban matsalarsa ta yaya zai samu ruwan ya fito. Shi yasa ya tsaya a wajen yana mai ƙara nazartar yanda yake. Shi sam baya son wata magana ta dinga haɗa shi da matan Hausawa ɗin nan, don ya tsani rainin hankali a rayuwarsa kwata-kwata. Amma ganin tsayuwar ba za ta yi masa ba, ya sa ya daure ya sauke kaɗan daga cikin faɗin ran nasa don tunowa da momin tasa na can na jirarsa don ya kai mata ruwan ta sha. Da wani irin sautin takun tafiyarsa na ƙaƙƙarfan namiji ya ƙara ƙwaƙƙwaran taku guda 5 sai ga sha bayanta. Nan ya sake tsayawa, hannayensa a wannan karan sanye suke cikin aljihun wandonsa. Haka zalika ita ma bata juya ba, yi ta yi kamar bata ma san yana wajen ba. Don ta shaida mutum ne a yanzu ba aljani ba, saboda ɗan takaitaccen ganin da ta yi masa. A yatsune ya fara maganar tasa da cewa, "Ke, ina buƙatar ruwa a nan wurin, ta yaya zan iya samun su?" Ummu Hani ta ji shi sarai, amma jin yadda yake maganar tasa cikin nuna isa da son a yi masa abin kan dole yanda yake so, ya sa ta yi kamar bata ji shi ba. A hankali ta ji ya sake maimaitawa, nan ma ta yi baris da shi, sai ma ƙara saurin ƙarasa linke rigar baffanta da ta yi, ta miƙe tsaye ta ɗauki sauran kayan tana shirin wucewa abinta.
Ba tare da ta ƙara duban gefen da yake ba ma. Shi kuwa ganin tana shirin tafiya, gashi kuma bai san yaya zai yi ba in dai ta tafi ta bar shi a wajen. Akan dole ya sa ya ɗan sassako da muryar tasa ƙasa-ƙasa ya ce, "Mama na ke son ruwan ne, kuma ma ba ta da lafiya shi yasa, don Allah ki taimaka min baiwar Allah." Jin ya ambaci mamarsa ce ke son ruwan kuma ba ta da lafiya da kuma taimakon da ya ce ya sa ta ja ta tsaya cak a wajen. A hankali ta juyo baya ba tare da ta sake kallonsa ba, har ta iso gabansa ta buɗe bokitin kayan da ta linke ta fiddo da wata farar roba ta Swan Water wacce ke da ruwan zartsin a ciki, kuma ta ɗiba ne da nufin ko da za su yi buƙatar shan ruwa ba sai ta dawo ɗiba ba. Da yake robar ruwan guda uku ce, sai ta miƙa masa ɗayan, fuskarta na kallon gefe. Hannu ya sa ya karɓa yana wani tattaɓe baki ya ce, "Ruwan zartsin ne a ciki kenan?" Dukawa ta yi ta sungumi kayanta ta yi tafiyarta ta bar shi a tsaye a wajen yana mai bin bayanta da kallo cikin raini da harara. Wani ɗan siririn tsaki ya ja tare da ɗaga kafaɗa ya ce, "Maybe kurma ce ma ina ga. Ko ma dai mecece ita, tunda na samar wa momi na abin da take so, to ni ai ba damuwa ta bace." Shi ma barin wajen yayi ya koma ɗakin da momin nasa take, ya tarar da ita a zaune kamar yadda ya barta. Ruwan ya miƙa mata ya ce, "Gashi momi." Karɓa ta yi ta fara sha. Jin daɗin ruwan da ta dinga yi cikin bakinta ne ya sa sai da ta sha kusan rabin robar. Sannan ta aje robar a ƙasa tare da kallon Mahabir cikin murmushi ta ce, "Yadda kake faranta min da komai nake so Mahabir ɗina, kai ma Allah shi daɗaɗa maka, ya maka zaɓin mata ta gari, ka ji ko Mahabir na?" Ya ce mata, "Amin momi na. Har yanzu Daddy bai dawo ba mom?" Maganar tasa ce ta katse a daidai lokacin da ya ga shigowar Anna ita da daddyn nasa. Tsananin farin ciki ne kawai kwance a fuskar Anna lokacin, tun daga nesa har ta ƙaraso wajen da Momi Umaiman take zaune. Zama ta yi a kan kujerar wajen tana faɗin, "Ai labari mai daɗi na ji Umaima na daga bakinsa, kai alhamdulillah, masha Allah. Allah kuma ya inganta mana." Murmushi kawai Momi Umaima take yi kanta a sunkuye don kunyar Anna ma take ji ita. Shi kuwa Mahabir sai amsawa yake yi da faɗin, "Amin tsohuwa, amin amin." Juyawa Anna ta yi ta ce, "Ah, kaga yaro, da kana bayana ma ashe?" Sunno fuskarsa yayi yana karkashe mata idanuwa, ya ɗora fuskar a kafaɗarta ya ce, "Ashe mace na mancewa da mijinta Anna?" Ture fuskar tasa ta yi tare da faɗin, "Yaro, tun wuri je ka nemo matarka." Wata 'yar siririyar dariya ya saki, sannan ya ce, "Ai ni tuni na fidda mata ta biyu Anna." Cikin farin ciki Anna ke kallonsa da iyayen nasa, don yanzu a duniya ba su da wani buri da ya wuce su ga Mahabir ya fiddo da matar da zai aura da kansa. Har hada baki Mu'azzam Saraki yake yi shi da Anna wajen cewa, "A ina take yarinyar to?" Ware hannuwansa ya ce, "A bayyane take fa, kuma kun san ta tuni." Boyayyen tsaki Momi Umaima ta yi, ita kaɗai ce ta gane wacce yake nufi. Cikin takaicin abin ta ce, "Blessing Tommy ce fa, kun san ta ai, tunda tana zuwa gaishe ku sosai." Habawa, tuna Anna ta hau tattafa hannayenta tana faɗin, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah yaron nan har yanzu kana tare da wannan kafirar yarinyar? Fi sabilillahi ina abin so yake ga wannan mai gashin dokin? Maimakon ka je ka nemo arewa Hausa Fulani masu kunya sai ka bige da neman Kirista?" Mahabir ya ce, "Haba matar farko, ki gane mana, su fa Hausa wannan sam ba iya soyayyar suka yi ba, kuma ga raini, ni kuma na tsani raini wallahi, su kuma na kula yawancinsu haka halayyarsu take." Anna ta ce, "Oho, wato kenan mu da muke Hausawan duk mun raina kowa da kowa kenan, shi yasa muka haife ka? Har gashi kai ma ka zo ka raina mu kana faɗa mana magana tunda ka sha nonon marainan ko?" Zama ya yi kusa da kujerarta ya kamo hannuwanta yana faɗin, "Haba matar, ki gane mana, ni fa ba haka nake nufi da ku ba. Kuma cewa na yi mafi yawancinsu, ai ba cewa na yi duka ba." Yana maganar ne yana mai nuna alamun a tausaya wa maganar tasa a fahimce shi sosai. Amshe hannunta Anna ta yi ta ce, "Kai ni rabu da ni, kuma ba za mu taɓa yarda ka auro mana arna maƙiya Allah ba, ka haɗa mana su a cikin zuri'a ba. Ko mahaifinka da ke ɗaure maka ƙugu da ɗamara bai isa ya ƙetare magana ta ba har ya amince ka auro ta ba, ballantana kai." Ya ce, "Haba matar, na san wasa kike yi ai." Hararsa ta yi ta ce, "Ko ba wasa ba, za ka ga wasa ko ganin idonka, shashashan yaro kawai. Ka girma amma baka san ka girma ba." Shiru Mahabir ya yi don ya ga yau Annar tasa ya taɓo ta da yawa, don haka bai sake cewa komai ba. Ya tashi daga gabanta ya koma gefen momin tasa yana danna wayarsa fuskarsa a turɓune.
Har a cikin zuciyar Momi Umaima ta ji daɗin wanke shi da Anna ta yi akan wannan blessing ɗin da take manne masa kamar mayya. In bacin ma ban Mahabir, ga mata nan da yawa kamar jamfa a gari kyawawa, amma har ka ce ba ka son Hausa sai yare. Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Allah ya shirya." Anna kuwa sawa ta yi ya zo ya mai da ita gida don kawo Umaima abincin da za ta ci. Haka Mahabir ya miƙe yana cika yana batsewa. Kallon sa Anna ta yi ta ce, "Oho dai, kayi ka gama, magana ce kuma na faɗa, ka ji ni da kyawun gaske, kuma zan ga mai canja min ita a gidan." Bai yi magana ba ya fito waje ransa a ɓace, iyayen nasa suka bi shi da dariyar gwabzawar tasu da Annarsa. Anna ta biyo bayansa tana faɗin, "Kafa jirgi tashi." Ji yayi yayi karo da mutum, har ya kai ga shi wanda ya buge ɗin ya kai ga yin baya yana faɗin, "Wash Allah ƙuguna, zafi baffa zafi." Abinda Ummu Hani ta ce kenan a fili cikin lokacin da take murza ƙugun nata saboda turetan da yayi bai ma sani ba. Ta fito ne don siyo musu abinci a nan waje, nan ta ga mai abincin bata kai ga kawowa ba. Abin da ya sa kenan ta dawo da nufin anjima sai ta koma ta siyo musun idan ta fito. Sarai ya gane yarinyar da ta taimake shi ne da ruwa ɗazun, amma da yake a cikin fushi yake shi yasa ya ji ita kanta ta ƙara bashi haushi. Ya yi wani dogon tsaki ya wuce daga wajen. Anna da ta ga komai ya faru a wajen ta yi saurin ƙarasawa gaban Ummu Hani ta tsugunna tana ce mata, "Sanni ‘yar nan, kin ji?" Duban Mahabir Anna ta yi da ya kusan shigewa ta ce, "Kai Mahabir, zo nan, dawo na ce maka." Cikin sake ɗaure fuskarsa ya dawo wajen kamar ya fashe da kuka yake ji. "Baka ga abin da kai wa yarinyar mutane bane zaka wuce?" Duban ta yayi ya ce, "Anna, to me nayi kuma? Ita ce fa ta shigo min hanya, ai ban sani ba." Daga masa hannu Anna ta yi tare da faɗin, "Dallaye min shiru, kama min ita ta miƙe tsaye." A ce mutum sai zafin zuciya kawai. Ummu Hani jin an ce ya kama ta ta miƙe yasa ta tattaro sauran ƙarfinta ta yi wani irin miƙewa a bazace, har mayafinta da ta rufe rabin fuskar ta sai da ya faɗi ƙasa. Da yake da ta koma can wajen su Baffa ta cire ɗan kwalinta da ta saka ɗazun a wajen wanki, shine da za ta fito yanzu ta lallaɓe fuskar ta kawai don ta ga ba jimawa za ta yi a wajen ba. Daga Anna har shi uban garin babu wanda fuskarsa ba ta yi arba da tsabar tsantsar kyawun gaske daga yarinyar ba kamar ba mutum ba. Musamman fararen idanuwanta farare tas da su da suka ƙara ƙawata farar fuskar tata. Masha Allah, tabarakallah, ahsanal khaliqin. Abinda Anna ta ce kenan, sannan ta ce, "Sannu kin ji yarinya?" Ummu Hani cikin sanyin muryarta wacce na kusa da ita ne kawai za su ji maganar tata cikin yaren Hausar tata kaɗan kaɗan ta dubi Anna ta ce, "Babu komai ma." Har a zuciyar Anna ta ji yarinyar ta burge ta. Sam ba ta da sauran fushi, yanzu da wata ce yanda aka bige ta ɗin nan ta faɗi ta ji jiki, masifa za ta yi ta yi, amma ita ba ta nuna hakan ba kwata-kwata. Ta ce, "To ‘yar nan, muke da godiya, kin ji?" Ummu Hani ba ta ce komai ba, ta yi wa Anna sai an jima, ta juya baya inda Mahabir yake tsaye, wanda tun ganin fuskar yarinyar da ya yaɗa zan ya ji kamar wani abu na son matsawa tunaninsa a lokacin. Sai kuma wani abu mai ƙarfi ya ji ya ƙifta abin da ke matsawa zuciyar tasa. Babban abin da ya bashi mamaki shine jin yarinyar na magana, wato shi ta mayar ɗan iska kenan a ɗazun ta koma masa bebiya lokacin da yake ta yi mata magana. Take ji matan Hausawa sun ƙara sire masa, shi dama wannan rainin hankalin ya tsana, gashi kuma tun ba a kai ko ina ba yarinyar ta fara nuna masa. Gashi kuma tun ba a kai ko ina ba yarinyar ta fara nuna masa daga haɗuwa ɗaya. To kuma ina ga an zauna dindindin kuma. Karab idanuwansu suka shige cikin na juna, gani yayi ta ne masa wani kallo wanda ya rasa gane ma'anarsa, amma ya fi kama da kallon mugu take masa shi fa a fahimtarsa. Bai ƙara tsinkewa ba sai da ya ga ta bi shi da wata irin ɓoyayyar harara. Ta sunkuya ƙasa ta ɗauki mayafinta ta ƙara kallonsa ta ce, "A Maxon." Tana faɗin haka ta rufe jikinta da mayafin nata har zuwa rabin fuskarta kamar farko, har ta shige ɗakin nasu yana binta da kallo cikin rasa gane mai kalmar a Maxon ɗin take nufi da ta ce masa. Duban Anna yayi ya ce, "Anna, kin ji me waccan yarinyar ta ce min kuwa?" Anna ta ce, "Eh, naji, ta min daidai kuma. Kuma abin da ta faɗa daidai ne, don in ba a Maksan ɗin ba, babu wanda zai nemi illata ka ya ƙetare ya barka ba tare da ya waiwaye ka ba." Shiru yayi, shi sai lokacin ma ya tuna Anna Bafulatana ce, kuma ta san yare da dama. Ganin ta yi wucewarta ya sa ya bi ta da sauri yana faɗin, "Tsaya Anna, don Allah ki tsaya." Anna ta ce, "Ba zan tsaya ba, ni da kake fushi da ni kuma?"
Sam shi ya mamance da wani fushi da yake yi da ita a halin yanzu. Burinsa ta faɗa masa mai waccan mara kunyar yarinyar ta ce masa da yarensu, don ya san dai yadda take masa wannan kallon ba wai wani abin arziki ba ne ta furta masa daga cikin wannan tatsitsin bakin nata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.